Kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke kallo, muna tare da mahajjatan jihar Zamfara jirgi na farko. Kuma kamar yadda kuke kallo, ɗimbin al'umma ne wayanda suka biya kujerunsu. Kuma insha Allah kowane lokaci daga yanzu, insha Allah wannan jirgi zai tashi zuwa ƙasa mai tsarki. Ku kasance tare da wannan tasha ta yanar gizo ta Bahsan TV, inda za mu kawo muku rahotanni na musamman akan abin da ke faruwa a birnin Madina da Makka da kuma nan Najeriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ne wanda su ne dama aikin Hizba, al'amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkari. Don haka a ƙasar Saudiya ma muna irin wannan aiki. Misali, tunda ba wanda za mu kamo ba can, amma dai alhazanmu muna aza su ga hanya ta yadda ya kamata alhaji ya bi tsari, cewa kada ya yi abin da ɗan uwan shi zai kwantata, kada ya yi abin da ɗan uwan shi zai damu. Don haka za mu riƙa yin abubuwa, a yi abu cikin tsari, kuma muna kula da yin gudanar da abubuwa cikin amana. Wannan in Allah ya so, ko bara mun jajirce, mun tsaya mun yi wannan aiki, to ko bana ma insha Allah iri ne za mu tsaya mu jajirce mu.
Na sa akwai kwamitoci daban-daban kama hadaya, tsintuwa da sauransu. Shin har yanzu wannan aiki hukuma ta ku za ta yi aiki kafaɗa da kafaɗa da ire-iren waɗannan?
Eh, ga bara ma ina cikin kwamitin tsintuwa tare da wani darakta na hukumar zakka, kuma ina cikin kwamitin hadaya, wanda a gaban ido na aka yi duk abin da aka yi na hadaya tare da mu aka yi aka gama, kuma ba a samu wata matsala ba, alhamdulillah. To ko bana ma in Allah so ina ganin haka nan ne za mu shiga kwamitin tsintuwa, kuma za mu shiga kwamitin hadaya.
To a ƙarshe, me ye saƙonka ga al'ummar jihar Zamfara?
Al'ummar jihar Zamfara, muna fatan wannan mu da za mu je wannan aiki, Allah shi karɓar mana, kuma wanda suke gida, Allah Ubangiji, mun san abin da jihar mu take ciki na rashin tsaro da rashin zama lafiya. Allah Ubangiji ya kawo mana tsaro da zama lafiya. Kuma in Allah ya yarda, in muka je ƙasa mai tsarki can Saudiya, a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, a gaban ɗakin Allah, to za mu yi addu'o'i da za mu nemi wannan abu ga Allah, da Allah ya kawo mana tsaro da zama lafiya a wannan jiha tamu.
To madalla.
Hali yanzu shine responsibility da aka ɗora min a cikin aikin hajjin bana na 1923.
To mun san cewa shekarun baya da ya gabata mun ga wasu ayyuka bambarakwai a wannan hukuma, don ga abubuwan da muka gani, ciyaman da ya kamata mu tambaya ba kai ba, yadda muka ga mutanen da aka ce ma jami'an gwamnati suna cincirundu da tafiya. Amma dai ga abin da ya shafi wannan aiki naka, wane kwamitota za ka kula da shi a ƙasar?
To in ka lura, mu dukkan mu waɗanda kwamishinoni a cikin hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Zamfara, in an ce ka kula da kai, an ambata ne ka kula da wannan wuri don kada a samu matsaloli. Amma gaba ɗaya haɗa kai muka ga kowane irin aiki. Mu hadimai muka ga dukkan alhazan jihar Zamfara ta kowane ɓarayi. Muka ga alhazai, za mu taimaka musu mu kula. Abin da dai an muhimmi, mu tabbata an yi hajji mabarur, kuma an kula da alhazai ga dukkan abin da a buƙatar su tun daga barin gida har zuwa dawowa. Don haka gaba ɗaya muka taruwa kowane fanni, kowa ya abin da ya iya yi. Amma a ce da kana wuri kaza an ambata na domin in wata matsala ta taso a tambaye ka. Amma ga abin da ya shafi kulawa da alhazai, gaba ɗaya muka haɗa ƙarfi. Kana ganin kowa, harkar rashin lafiya ne, harkar masauki ne, harkar abinci ne, harkar bacewa alhazai ne, harkar canjin kuɗi ne, harkar sufari ne tsakanin nan da nan, kamar yadda kaga an fara.
A hukumance wannan shine aikin hajjin ku na ƙarshe da za ku gudanar. Tsawon shekaru 3 ko in ce 4 da kuka yi kuna gudanar da aiki, wani saƙo gare ka ga al'ummar jihar Zamfara?
To babban saƙo na shine muhimmin abu a nan, duk yadda kake so ka ciyar da alhazai gaba, ka su ji daɗin gudanar da aiki, sai sun baka haɗin kai. Don haka babban muhimmin abu da muke so, so bayar da haɗin kai, kuma waɗanda ma za su gade mu in sun zo a ba su haɗin kai yadda za su aiwatar da wannan aiki a samu nasara. Alhaji ya yi aikin haji ne mabrur kuma cikin sauƙi ba tare da wahala ba, saboda aikin haji yana tattare da wahaloli da yawa kamar yadda ka sani. Amma dai makasudi yadda hukuma ta ɗauko mu ta turo mu don mu tabbata an gudanar da aikin haji cikin sauƙi kuma an samu walwala, an yi shi lafiya, an ƙare lafiya, an dawo gida Najeriya lafiya.
Masha Allah, na gode.
Alhamdulillah, Na gode, mun gode ma Allah da ya kawo mu wannan rana, rana da muka zo za mu tashi yau jirgi na farko na jihar Zamfara tare da mahajjata maza da mata. Ina yi ma Allah godiya, ina tabbatar maka kuma wannan aiki ba bako ne gare mu ba, mun saba shi. Mun yi shekarar da ta wuce, mun yi a jihar Zamfara ita ta na ɗaya da kyautata ma mahajjatanta a wurin ba su abinci. Ina gaya maka, har wasu jihohi suke zuwa jihar Zamfara suna cin abinci. To ina tabbatar maka wannan shekarar ma insha Allah wannan award da muka karɓo bara, wanda ma sai mun karɓo shi insha Allah da yarda Allah, saboda duk abin da aka shiryawa mai girma gwamna ya shirya ma alhazan jihar Zamfara. Kuma mun shirya, abokan aikin mu suna nan, za mu yi aiki. Bara alhazai 1,300 gare su, 1,313. To bana muna da alhazai fiye da 3,000 da wani da rabi. Kuma ina tabbatar maka cewa za mu yi aiki lahiya, za mu gama lahiya. Duk abin da ake ba mahajjaci ya na jin daɗi mun tanaje shi. Jihar Zamfara ta gwamnatin yadda mutum ta tanaje shi, ofishin alhazai ya tanaje shi. Duk abin da ka san ana ba maniyyata mun shirye shi, kuma za mu tabbatar maka alhajitanmu suna lafiya, za su ci duk abin da aka ce za su ci kuma su dawo gida lafiya. Ka in ka lura, bare da muka dawo akwai wani wasu ma da su gane matansu ba, saboda matansu sun canza, sun yi abin da. To don haka bana ma ina tabbatar maka kofin nan da muka ɗauko bara, mu shi za mu ɗauko mu jihar Zamfara insha Allah.
Me saƙonki ga al'ummar jihar Zamfara?
To ina ma al'ummar jihar Zamfara fatan alheri, kuma ina fatan su ci gaba da yi mana addu'a, a ci gaba da yi mana jihar mu addu'a ta ƙara samun zama lafiya, ta ci gaba da samun zama lafiya, kuma Allah ya kai mu lafiya ya dawo da mu lafiya, kuma mu iske su cikin koshin lafiya. Allah shi ba mu sa, Allah ba jihar mu zaman lafiya.
Shin wani sabon tsari ne aka bullo da shi haka domin a samu cikon rukunin aikin hajji?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd. Assalamu alaikum. Alhamdulillah, wannan tambaya da kai ta cizgo ne bisa ga irin yanayin aikin hajji na bana. Domin aikin hajji na bana yana tafiya bisa ga bizar ta sauka. To bizar ta sauka, gudun ka a yi missing ɗin flight ɗin da akwai. Za a ga cewa an kamanta an samu mutanen da kamata shiga kowane jirgi. Magana kada muke yi da kai a halin yanzu, an kira alhazan Talata Mafara, za su shiga camp na Gusau da ƙarfe 10. Ni kuma zan shiga wanga jirgi na, za su shiga jirgi na biyu. Kaga aikin mu duk guda ne, kusan kwana guda ne ya bambanci tsakanina da su. So wannan babu da wani bambanci da sauran ayyukan da aka yi, ille yanayi ne na saukar biza shi na sa kawo haka, amma in ba haka ba kowane shugaba na son ya je tare da alhazai ne.
To a ƙarshe me saƙonka ga al'ummar jihar Zamfara?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Saƙona babba shine mu ci gaba da addu'a, jihar Zamfara Allah ba mu zama lafiya. Wannan shi a babban matsala daga gare mu daga jihar Zamfara. Kuma mu roƙi Allah subhanahu wata'ala wannan aiki da muka zo a kai Allah sa a yi nasara a samu.
Muna tare da shugaban kwamitin yaɗa labarai da da'awa na wannan aikin hajji.
Kamar yadda ka sani, a ita jihar Zamfara Allah ya albarkace mu da jagora wanda a kullum tunaninsa game da sha'anin aikin hajji, wato a gaya za a yi a kyautata ma alhazai. Na farko, tanadi na farko, ka san idan aka ce baƙo ya sauka, abu mafi muhimmanci ka fara bashi masauki. Alhamdulillah, masaukin da aka ba alhazan jihar Zamfara a wannan karo yana gab da masallacin harami, babu titi ba wani abu, kana saukowa sai cikin masallacin harami Madina. Kuma kamar yadda ka sani, an yi tanadin abinci da za a ba mahajjata. Sannan alhamdulillah, kamar yadda ka ga wannan jirgi muna tafiya an ce lafiya uwar jiki, kuma an yi tanadin likitocin da duk wani jirgi na mahajjatan Zamfara idan zai tafi, to akwai likitoci tare da shi domin duba lahiyar mutanen da ya kasance ba su da lafiya a cikin wannan tafiya. Alhamdulillah, dai duk abin da mahajjata suke da buƙata, insha Allah buƙata ta abu da insha Allah.
To, idan na fahimce ka, abin da muke so mu ji.
Wannan jirgi shi ne na farko za mu je matsayin advance, ma'ana mu kula da ofis na Madina kafin shigowar sauran maniyyata, wanda za mu tantance gidajen alhazai inda suke, wanda duk sanda an ka kawo wani jirgi maimakon sai ai ta wahala ina masaukan suke, to za Mu rarraba jami'an mu su tarbo alhazan nan kuma su zo tare da su, su sauke su a masaukansu ba tare da su sha wahala ba.
Wannan jirgin sama na Sokoto domin tashi zuwa ƙasa mai tsarki zuwa bauta ma Allah mai aikin hajji. Muna tare da alhazai na ƙaramar hukumar mulki ta Zurmi da kuma ƙaramar hukumar mulki ta Bukkuyum da kuma wasu ɗaiɗaikun cikin officials. Muna roƙon Allah da za a tashi daga nan Sokoto a sauka ƙasa mai tsarki, a sauka lafiya, a yi addu'a a ƙasarmu Najeriya, a wa Zamfara addu'a, kuma a wa ƙananan hukumomi addu'a. Fatan mu Allah shi aikin hajjin mu ya zama an yi hajji mabrur, an samu sakamako na zuwa aljanna kamar yadda sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Duk da yanayin da aka cimma na ƙarancin tattalin arziki, za ka ce me za ka ce ga shi mai girma gwamna a ƙoƙarin da aka yi, duk da haka aka cikin kurataccen lokaci aka gudanar da wannan aiki?
Alhamdulillah, abinda zan ce game da abinda mai girma gwamna ya yi, sai mu ce mashi alhamdulillah, mun gode ma Allah kuma mun gode masa. Mu mutanen Zamfara, ga shi alhazanmu na shiga layi cikin natsuwa, cikin jin daɗi, an ɗauko su babu mashkilar komi, ga su za su tashi kamar yadda aka yi alkawali. Wannan kuma tsari ne na ɗaukar jirage waɗanda suka ba da lokacinsu don su zo on schedule su ɗauki alhazanmu. Wannan tun da mai girma gwamna ya hau, wannan kamfani shi ke ɗaukar alhazan Zamfara, ɗauke su tun daga wannan ƙasa ta Najeriya har zuwa ƙasa mai tsarki, zuwa Madina, don sauƙaƙa ma alhazai. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa duk alhajin da ya je ya tabbatar da yawa wannan jiha addu'a, kuma yawa wannan shugaba addu'a cewa Allah shi saka mashi da alkhairi kuma ya biya masa bukatocinsa na alkhairi tare da mu fi duniya wal akhirah.
To muna
Wannan rana za mu ƙara komawa mu sauke farali. Don haka ina kira ga mahajjata na jihar Zamfara su yi ƙoƙari su bi doka ta ƙasa mai tsarki domin su kare mutuncin jihar su, su kare mutuncin state ɗin su, kuma su kare mutuncin mu da shugabannin su. Illa abin da muka roƙo, Ubangiji Allah ka sa mu yi makabuli. Kuma yanzu da za mu tashi, Ubangiji Allah ka ba mu iko tafiya cikin sauƙi, mu tafi lafiya mu dawo lafiya. Sannan muna ma al'ummar jihar Zamfara fatan alheri da za mu ɗaga, kuma muna bara addu'a gare su. Ubangiji a muna addu'a, Allah ka kai mu ƙasa mai tsarki lafiya.
Kuma Allah shi tabbatar mana da alheri, kuma Allah shi ƙara ba ta lafiya, kuma kamar da ka sani.
Mu 'yan jarida ne ba.
Yayi wannan mutala da addu'a.
Abdurrahman kuma.
Giwa. Malam Mansur. Kaji Malam Mansur, ya kamata. Bari muna tare da wasu shugabanni kuma waɗanda za ka ji daga hannun suna tattakawa ne kan hawan jirgi, za su ci gaba da bayyana maka irin abin da ke faruwa a wannan wuri. Alhaji Sanusi Jarga, kwamishina mai kula da rubuci ƙaramar hukumar mulki ta Gumi, yana ɗaya daga cikin waɗanda ke cika a halin yanzu. Bari mu ji daga bakin shi.
Sunana Honorable Abubakar Shehu Ɗaki Takwas Kantoma, ƙaramar hukumar. Alhamdulillah, muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala yau da nuna mana wannan ranar. Shi na farko na manyan
To, kaji daga ƙaramar hukumar mulki ta Gumi kenan. To, bari ga wani babban abokina amma yanzu da gidana. Kuma shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Magaji. Kamar da girma kantoma ya ke cewa wannan rana.
Goma ne.
Mun gode mai girma Alhaji Kabiru mai
Al'ummar ƙananan hukumomin ku daban-daban.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Farko dai sunana Honorable Abubakar Shehu Ɗaki Takwas Kantoma, ƙaramar hukumar mulki ta Gumi. Alhamdulillah, muna ƙara jaddada godiyar mu ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ƙaddarce mu ganin wannan rana wanda maniyatan jihar Zamfara jirgi na farko za su tashi daga wannan ƙasa zuwa ƙasa mai tsarki insha Allah.
A yi koyi da magabata kamar yadda ake da tarbiyya da da'a da yake alhamdulillah ita jihar Zamfara ta jiha ce ta musulunci, kuma jiha ce ta aka tabbatar da shari'ar musulunci. Ba a samu wani ɓatanci ga Zamfara insha Allah. Wannan matsayin mutanen Zamfara su tsaya kai
kina zaune amma kina gurin nan.
To, akwai hayo wajiyar sako ga su al'ummar jihar Zamfara da ita gwamnatin jihar Zamfara bisa jagorancin Dr. Bello Matawallen Maradun.
To, alhamdulillah.
Sako zuwa ga al'umma da ya kamata duk a yadda da Allah ba kuma a tsaya ga Allah. So mu ci gaba da wa jihar Zamfara addu'a da Najeriya da ƙasa baki ɗaya. Yanayin da muke ciki na matsaloli na rashin tsaro, Allah ya kawo mana zaman lafiya.
To madalla, mun gode.
A sa jaka a sama, a sa jaka a sama.
To na baka ɗauka ba.
Okay, to.
A'a, ni a baka kiran ka ba sai da muka iso kusan mun kawo wajen mafara jiya. Don muna kan hanya lokacin da kira muna can cikin abin nan, muna abun ga muna pilgrims. Ni ce bari in kira ka in jiya ko bari in ma gwauron taki.
Bisa ga taimakon Allah subhanahu wata'ala, muna godiya gare shi akan wannan taimako da muna na ganin cewa mu jihar Zamfara muna cikin yan gaba-gaba wajen wannan tafiya ibada wadda Allah subhanahu wata'ala ya farlanta ta, ta zama rukun da cikin rukunin addinin musulunci. Kuma kamar yadda kake gani, kamar yadda aka saba dukkan shekaru bisa ga tsari, jihar mu ta Zamfara tana cikin jihohin da Allah ya albarkata da bin doka da tsari. Kuma ga ana alhazan mu ka gani tsare, kowa na bin doka da oda, an bi layi, an shiga jirgi. Kuma can ma Saudiya, muna magana da su jami'ai na Saudiya game da saukanmu a wannan filin jirgi na Sarki Abdulaziz da ke birnin Madina. Insha Allah ta'ala komai an riga an shirya tsaf. Akwai ma ainihin ɗalibanmu da ke karatu jami'ar Musulunci Madina, su ma suna can, wanda su ne za su tarbi wannan tawaga mai albarka wanda za mu sa insha Allah ta'ala ba nan da 'yan aure kada yan Allah ya so.
To za a iya cewa yadda kuka soma wannan aikin hajji a hukumance zai ci gaba da tafiya?
Haka muke fata insha Allah ta'ala, haka muke fata in Allah so. Duk abin da aka saba yi ba abin da za a daina, za a yi gwargwadon hali insha Allah. Muna fata tun daga farkon wannan aiki har ƙarshen sa, muna roƙon Allah subhanahu wataala ba mu taimako, domin aiki ne na Allah, aiki ne wanda ya kamata kowane musulmi ya kishi ya ba da gudunmuwarsa a tsakaninsa da Allah game da cin nasarar wannan aiki.
To madalla, muna godiya.
Alhaji Isa Talata Mara.
Salatu wassalamu ala rasulillah.
Sallallahu alaihi wasallam.
A yan uwa mahajjata, musamman na jihar Zamfara, a madadin mai daraja gwamnan jihar Zamfara Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun Shatiman Daular Usmaniya, muna miƙa kyakkyawar godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan rana wadda mahajjatanmu jirgi na farko za su tashi daga nan a ainihin filin Sarkin Musulmi Abubakar da ke Sokoto zuwa ainihi ba garin Madina domin gudanar da wannan aiki na ibada. A madadin mai girma gwamna, muna taya ku murna kuma muna addu'ar Allah maɗaukin sarki, yadda kuka tashi a nan lafiya, Allah ya sauke ku lafiya, Allah ya sa ku yi haji karɓaɓɓe. Kuma muna fatan mahajjatanmu su yi biyayya zuwa ga dokokin Najeriya da kuma dokokin ƙasar waje, musamman ƙasar Saudiya. Sannan a halin yanzu ana cikin wannan jirgi, muna ƙara kira ga mahajjatanmu su ƙara zama masu bin doka da oda. Duk abinda ma'aikatan wannan jirgi suka ba da umarni, don Allah ya yi ƙoƙari a kiyaye shi, domin sun fi mu sanin wannan matsala. A madadin mai girma shugaban hukumar aikin hajji ta jihar Zamfara, Alhaji Lawali Abdullahi a ɗan majan ƙaura, muna taya ku murna, muna muku fatan Allah ya sauke ku lahiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, da mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa muka zo lafiya, muka kammala ɗaukan jirginmu na farko. Yanzu haka sun shiga cikin jirgi za su tashi, kuma duk yadda ake tunani mutane ba mu matsaloli ba, sun ba mu goyon baya da haɗin kai yadda muka samu bara, bana mun samu ci gaba. Alhamdulillah, insha Allah sauran jiragen ma duk haka za mu samu.
To me ya burge ki a kan wannan?
To irin tsare-tsaren ma na wagga shekarar sun yi na wancan. Ba ɓata lokaci, mutane na zuwa aka fara komai, ba abun dai da aka zauna haka nan, saboda mutanen na da yawa, mutum kusan 500, sai da aka yi screening, aka ba su kuɗin su, aka komi, an yi komi cikin tsari, cikin lokaci, an ƙare lafiya.
To muna godiya, Hajiya.
Wannan jirgi.
Ci gaba.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Assalamu alaikum mahajjata. A madadin mai girma gwamna Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, ina miƙa saƙon taya ku murna da Allah ya ƙaddara ku ne alhazai na jihar Zamfara da za su fara sauka ƙasa mai tsarki insha Allahu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kai ku lahiya, a yi aiki lahiya, kuma Allah ya ƙaddara a yi aiki karɓaɓɓe, wato a yi hajj mabrur. Muna roƙon Allah ya ba ku dama da za ku yi mana addu'a wannan jiha tamu. Ko da za ku je ƙasa mai tsarki, za ku ji an rantsar da wata sabon gwamnati ta jihar Zamfara. Muna fata a yi mata kyakkyawar addu'a. Wannan jiha tamu muna cikin matsaloli, muna cikin jarrabawoyi kala-kala. Allah ya kawo muna sauƙi. Alhazai, a sa jiha mu addu'a, a sa ƙasar mu addu'a. Ƙasar ma gaba ɗaya, ko da za ku je ƙasar Saudiya, za ku ji ta sauya, an canza wani shugaban ƙasa, an rantsar da shi. Muna roƙon Allah ya sa ya zama alheri ga wannan ƙasa. Allah ya kawo muna zaman lahiya. Allah ya taimake mu, tattalin arzikin wannan ƙasa tamu ya ƙara yawanta. Muna roƙon Allah ya ba mu damuna mai albarka. Allah ya kawo muna sauƙin ga dukkan al'amurra. Allah ya ƙara muna arziki. Allah ya ƙara muna lahiya mai ɗorewa. Allah ya samu gama da wannan duniya lahiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da jihar Zamfara da wasu jihohi da ƙasar ma baki ɗaya, muna da sabon shugaban ƙasa da za a rantsar. Haka ita ma jihar Zamfara akwai sabon gwamnan da za a rantsar ran 29 ga wannan wata da muke ciki insha Allah. Nan zuwa kwana 2 ne ko zuwa 3 insha Allah.
To yanzu a ƙarƙashin jagorancinka an kawo alhazai ƙasa ga awa 24, wanda ba a taɓa yi ba. Gashi kuma jirgi ya zo cikin lokaci, an loda alhazai, nan da minti kaɗan za su tashi. Mun ga wani sabon salon sauyin aikin hajji fiye da shekarun da suka gabata. Me sirrin wannan?
Babu wani sirri, illa iyaka taimako ne daga Allah shi ke ba mutane hikima ta yadda za su gudanar da al'amuransu a kowane lokaci. So muna godiya ga Allah, kuma kaga mun samu, kamar yadda kuka sani, mun samu goyon baya ga gwamnatin Dr. Bello Matawalle. Duk wasu abubuwa da muka buƙata wanda zai sa wannan aikin ya samu ci gaba, muna samu gwargwadon hali bi iznillahi ta'ala. Ya sa kuke gani muna aiki ba tare da an samu wani cikas ba. To ina roƙon ita ma wannan gwamnatin idan ta zo ta dinga taimaka ma wannan ma'aikata don ta samu ta dinga gudanar da wannan aiki ba tare da an samu wani cikas ba.
Mutane da yawa suna hangen da kai da sauran shugabannin da an ka naɗa a hukumance, aikin hajji wannan shine na ƙarshe gare ku. Sha ko wani sako gare ka ga al'ummar jihar Zamfara da wani abu sanda duk ka tuna a matsayinka na shugaban hukuma ɗaya tilo wanda ya kwashe shekaru yana gudanar da wannan aiki?
Eh, alhamdulillah, bai wasu shekaru ba da yawa. Illa dai Allah ya kaddara, ka san ai shekaru 2 ba a je aikin hajji ba. Da Allah ya kaddara ana ban wannan mukami na shugaban wannan hukuma ta alhazai ta Zamfara, Allah ya kaddara wannan shekarar aka dawo da aikin hajji bayan COVID-19 da aka yi fama da shi. Wannan shi ne shekara ta ta biyu a wannan hukuma ta aikin alhazai. Kuma zan yi kira ga waɗanda duk za su gade mu a ko da yaushe su yi ƙoƙari su tsare gaskiya. Hukumar alhazai ba kuɗin gwamnati ba ne ke cikinta, kuɗin alhazai ne muka tara. Za ka ga muna da biliyoyi kamar mu. So dole a sa tsoron Allah a ciki, a kula da kuɗin jama'a. Ba a san yadda mutane sun kai kwadago, sun kai mi, sun kai mi, sun ka samu kuɗin su ba. To ba in kai yadda ka taɓa kuɗin alhaji, to Allah ma ba zai taɓa yahe ma ba, kuma ko duniya sai ka ga sakamako.
Ya kaga taka rawar ƙungiyoyin sa kai da sauran jami'an da ka turo na hukumar jin daɗin alhazai waɗanda suka hana idon su bacci ba dare ba rana, musamman yanayin da ƙasar nan suke ciki, amma suka zo suka tabbatar da tashin alhazai?
Eh, wallahi muna godiya ga dukkan ƙungiyoyin nan kala-kala da KTA da su wa'annan ƙungiyoyi na musulunci da su Hizba da su Jama'atu Nasril Islam da ga sunan dai da yawa. Za ka ga ba wani abu ake ba su ba, abu ne suke dai don suna son su taimaka su ma su samu lada. Ko Allah bai kaddara suka taimaka ba, in suka taimaki alhaji su ma suna sa ran insha Allah Allah zai ba su lada kamar sun je wannan aiki na haji. Allah ya saka musu da hairi.
A ƙarshe, inda gwamnati mai zuwa za ta ga ƙwarewa da sauyi da ka kawo a wannan hukuma, domin tun tana hukuma har ta koma Wata hukuma mai cin gashin kanta da walwala alhazai. Shin za ka anshi wannan mukami ka ci gaba da tafiya?
Ne duk abin da Allah ya zaɓa min shi kenan abin da
Muna godiya ƙwarai da gaske.